Yayi ruku'u, to a adal qira'ata, ya sake wannan karatun. Fa in kana zalika fi surati, idan wannan abin ya kasance a karatun sura ne ba a Fatiha ba, wahada ita kadai, a'adaha, ya sake wannan ita sura din, wala sujuda alaihi, babu sujuda kansa. To a nan an dunkule mana karatu guda biyu. Na farko, an dunkule mana karatun da aka ce wanda ya tuna da karatun sura bayan ya yi ruku'u. An gane? Sai ya tuna, aka ce ya ci gaba, ba a faɗi hukuncinsa ba ko? Shi hukuncinsa a nan gurin zai mana sujada qabla salamu. Saboda me yasa zai qabli? Ya tauye abubuwa guda biyu. Ya tauye tsayuwan karatun sura, ya tauye karatun sura ɗin. Don haka zai qabli salami. An fahimta? To shi kuma wannan da aka ce mana wanda ya tuna ko kuma wanda ya tuna da karatun bayyanar da karatu ko ɓoyewa kafin ya ruku'u ya sake. Idan kuma hakan ya faru ne ya karanta Fatiya ne a fili, idan gurin bayyanarwa ne, sai ya manta sai ya karatun sura a asarce. Aka ce wannan babu, ita kadai ce yawa wannan abun, ya ce a'adaha wala sujuda alai. Ko ya tuna, sai tuna a suran nan fa da ya karanta fa ai bayyanarwa zai, to ya dawo ya sake karatun suran, ba qabli ba ba da kansa. Wa in kana fil Fatiha, to idan kuma wannan abin da ya faru, mantuwar da ya kasance a karatun Fatiha ne haka ta faru da shi, a adaha, ya dawo ya sake karatun Fatiha gaba ɗaya. Wasu da ba'da salami, sai su da ba'da salami, saboda menene? Yayi ƙari. Wa in fata bir ruku'i, idan kuma wannan karatun ya kubuce wa mutum har ma yayi ruku'u ne, ya ce sajada da tarki jahari qabla salami, to zai sujada qabli saboda inda ya bar bayyanar da karatu. Wal tarki sirri ba'da salami, kuma a gurin da ya bar boyewa zai yi ba'adi. Dama bambanci can, idan bayyanarwa ne qabli zai yi, idan kuma sirrantarwa ne ba'adi zai yi. Sawa'un hakan ya kasance ne kana min al-fatihati, ya kasance a karatun Fatiha ne, aw surati, ko a karatun sura ne, wa da ita kare. Karatu na gaba sai ce mana mun da kafin salati, wanda ya kama dariya ko ya dariya a cikin sallah, badala salatu, sallan shi ta ɓaci. Kana sahiyan am amidan, ya kasance a rabkanuwa yayi ko kuwa da gangan yayi. Nan dariyar ko da ke zai gaya mana a gaba, dariyar da ta fitar da sauti. An fahimta? Ba wai dariya na murmushi ba wanda babu sauti, a dariyar da ta fitar da sauti har shi mai karatun sauti ya fita, to wannan sallar tashi ta ɓaci. Amma dan mutum yana karatu sai ya karanta wasu ayoyi da suke magana kamar irin kisa Annabi Yusuf da makamantansu, abubuwan da ya dinga faruwa, zo wasu guraren sai ya ji abubuwan mamaki, sai ya ɗan yi murmushi wa zuciyarsa, fuskarsa ta ɗan bayyanar da alamun fara'a, to wannan fara'an nashi bai ɓata masa sallah ba har sai idan ya fitar da sauti. Sai ya ce wala yadhaku fi salati, babu wanda zai dariya a sallarsa illa ghafilun mutala'ibun, sai dai rafkananne mai wasanni. Saboda me? Sai ce wal mu'minu, gaba ta gaba, ce shi haƙiƙar mu'mini idan qama lis salati, idan ya tashi zai yi sallah, arada bi qalbi dunya, zai karkade wa zuciyarsa duniya gaba ɗaya. Arada bi qalbihi an kulli ma siwa Allah. Shi mu'mini idan ya tahi zai sallah, yakan karkade wa zuciyarsa duk abin da ba Allah ba, yakan manta da duk wani abu da ba Allah ba, to shi Allah ne kadai a gabansa. Yin abin da annabi yake ce mana, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan wani karatu mai zo. Subhanahu, tsarkakakken sarki, wata daga duniya, mutum ya bar duniya wa ma fiha gaba ɗayanta.
Hatta yuhdira bi qalbihi jalal Allah subhanahu wa azamatahu, har ya halarto da Allah, har ya halarto da zuciyarsa jalalar Allah da girman Allah, ya zuƙo wa zuciyarsa wannan, ya dinka jin kusancinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yarta'idu qalbuhu, kuma zuciyarsa ta dinka raurawa. Wa tarhabu nafsuhu, ransa ta dinka jin kwarjini min haibatullahi jalla jalal, daga cikin kwarjinin Allah mai girma da ɗaukaka. Ce fa hadhihi salatul muttaqina, wannan ita ce sallar masu jin tsoron Allah. To wala shay alaihi fi tabassum, babu komai ga mutum a cikin murmushi idan yayi sallah, yana sallah sai idan yayi murmushi. Wa bukaul khashi fi salati mughtafarun, kukan mai jin tsoron Allah abun gafartawa ne. Za ga mutum yana karatun sallah, yana jin abubuwa na azaba kaza, zuciyarsa sai ta karaya, sai kuma ka yana har ma yana bayyanar da nau'in kuka, yana bayyanar da shi nau'i kaza. To wannan abun shi shekan da yake yi abun gafartawa ne. Na'am, ne gaba. Wa anil marid ko? Alhamdulillah. Za mu tsaya iya nan insha Allah.